Masu sauraro, sai ku gyara zama tare kuma da gyara zaman shirin irin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku ji dai batun daina amfani da kuɗin na sefa a yankin ƙasar ta AES, Nijar da kuma Mali da Burkina Faso. Abu dai kamar wasa, abin da yana ci gaba da ƙara kankama, yayin da dai za ku ji irin ƙoƙarin da jagororin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso suke yi domin ganin sun daina amfani da kuɗin na sefa bugun na ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda wata takardama kuma ta sake barkewa a daidai lokacin da ake yunkurin ganin an yi sasanci tsakanin Benin ɗin da ƙasar ta Nijar, sai kuma yanzu wata sabon takardama da kuma rikici ya sake ballewa tsakanin shugaban ƙasar na Burkina Faso da kuma ƙasar ta Cote d'Ivoire, inda dai Ibrahim Traore yake zargin ƙasar ta Cote d'Ivoire da jibge maƙiyansu a cikin wannan ƙasar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta kare sayan makaman nata da ƙasar ta Rasha. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, muna daidai yan tambaya a gare ku: shin masu sauraro, kuna goyon bayan a daina amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da Burkina Faso, ko kuma a kuna so a ci gaba da amfani da ita? Sannan kuma shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar ta Chadi da kuma ƙasar ta Senegal su shiga cikin ƙungiyar ta AES, ko kuma a ba kwa goyon baya? Sannan kuma shin masu sauraro, kuna son da shin a naku tunanin kuna ganin kuna goyon bayan da a yi sasanci tsakanin Nijar ɗin da ƙasar ta Benin, ko kuma a kuna ganin ba yanzu ba? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasashen na AES, Nijar da kuma Mali gami da Burkina Faso, suna daidai suna ci gaba da ƙara ƙoƙartawa wurin ganin kuɗin na sefa ya daina aiki a Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, wanda dai shugaban ƙasar ta Mali kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen na AES na yankin Sahel ya bayyana akan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun daina amfani da kuɗin na sefa, saboda sun fara ganowa akwai ta kulla-kulla da kuma yadda ƙasar ta Faransa take ci gaba da nuna jiji da kai akan cewa har yanzu dai tana da sauran faɗa a ji a Nijar da Mali da Burkina Faso, duk da an datse hulɗa da su, sakamakon dai ƙasar babu yadda suka iya, dole da kuɗin sefa ɗin suke amfani. Hakan dai kuma Faransa take yunkurin ganin ta haddasa musu wata abun ta fannin kuɗi, domin kusan kowace ƙasa dai tana takama ne da kuɗi. To kuma sai aka yi rashin sa'a, Nijar da Mali da Burkina Faso suna amfani ne dai da kuɗin na sefa bugun ƙasar ta Faransa, wanda tun lokacin da ƙasashen suka samu 'yancin kansu daga ƙasar ta Faransa ba su tare zaune tsaye domin ganin an fara amfani da kuɗaɗen yankin nasu ba, wanda kuma yanzu abin ba ƙaramin babban ƙalubale ba ne, wanda shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita ya dai bayyana kan cewa suna yin duk wani shirye-shiryen da ya dace domin ganin sun daina amfani da kuɗin na sefa na bai ɗaya. Ha kuma zalika dai shi ma dai Basiru Faye Diomaye, shugaban ƙasar na Senegal, shi ma dai ya nuna sha'awarsa akan cewa bai kamata a ce har yanzu ana ci gaba da amfani da kuɗin na sefa ba, ko da kuwa a ƙasashen da suke ƙasashe renon Faransa irin su Chadi da Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Senegal din da sauran ƙasashe renon Faransa, kamata ce su haɗa kai, ko da kuɗi guda ɗaya ne su fitar da shi, waɗanda sun tabbatar da cewa kuɗi ne na yankin Afirka, na yankin yammacin Afirka, wanda za su dogara su dinga amfani da shi. Amma bai kamata a ce har yanzu su ci gaba da amfani da kuɗin na Faransa ba, wanda kuɗi ne sai dai a buga da ƙasar ta Faransa, kuma Faransa ita ce take da iko da wannan kuɗin. A kuma zalika dai shi ma dai shugaban ƙasar ta Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shi ma dai ya nuna goyon bayansa akan cewa tabbas ya zama musu dole, matuƙar idan suna buƙatar tabbatar da 'yanci, kamata su daina amfani da kuɗin na sefa na bai ɗaya. Sai dai kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, yana dai zargin ƙasar ta Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ta Benin akan cewa sun fara ba wa maƙiyansu gindin zama, yayin da dai sojojin Amurka da kuma sojojin ƙasar ta Faransa aka ba su gindin zama a ƙasar ta Benin, wanda kuma yanzu dai Cote d'Ivoire ita ma dai ta amince da bai wannan sojojin mafaka da kuma gurin zama, wanda shi kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso ya nuna takaicinsa da kuma rashin jin daɗin sa kan cewa tabbas ƙasar ta Cote d'Ivoire ba sa neman zaman lafiya da wayannan ƙasashe, domin dai bai kamata a ce su ci gaba da ba wa makiya gurin zama su ci gaba da zama ba, kuma da a ce ma in suka zaunan zaman lafiya za a samu, to fa tabbas abin zai farin ciki. Amma kuma kowa ya riga da ya san irin yadda ƙasar ta Faransa take ci gaba da kulla-kulla domin ganin yadda ta kutsa Kai ta ga ta kawar da mulkin sojoji a wannan yanki na AES. Kuma kazalika babban abin da ya fi ciwo ƙasar ta Faransa tuwa ƙwarya shine juyin mulki da aka yi a Jamhuriyar Nijar, kuma da datse hulɗa da aka yi da su, domin Faransa ba taɓa tunanin cewa za a iya koranta daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba. Sannan kuma abin da ya ƙara ɓata wa Faransa ne da kuma haushi shine irin yadda 'yan ƙasar suka fito suka nuna zanga-zanga akan cewa su ma suna goyon baya, ba sa so a ci gaba da mu'amala da ƙasar ta Faransa, duk da irin zama ta daɗi da aka yi da ƙasar ta Faransa, kamar da Emmanuel Macron ya bayyana kan cewa ba su ji daɗin irin yadda ƙasar ta Nijar ta yi musu ba. Haka kuma zalika dai sojojin Burkina Faso sun kare matakin siyan makamai daga ƙasar ta Rasha. Prime Minister Apollinaire Kyelem na ƙasar Burkina Faso ya kare matakin ƙasar na siyan makamai daga Rasha tare da tura sojojin haya na Rasha zuwa ƙasar, a cewar gidan jaridar Lefaso Net mai zaman kansa. Lokacin da muka hau mulki, mun nemi a bamu makamai daga abokanmu na ƙawance, amma sun ƙi, kamar yadda Firayim Ministan ya faɗa. Ya ce ƙasashen Rasha da China da Turkiyya ne kawai suka yarda su taimaka mana, kamar yadda ya bayyana akan cewa kuma sun yi jin daɗi da kuma farin ciki irin yadda suka yi mu'amala da China da kuma Rasha da ƙasar ta Turkiyya. Ya ce a cikin wahala ne muka gane abokanmu na gaske, kamar yadda Firayim Minister ya bayyana kan cewa ba za ka taɓa gane wanda yake son ka ba, dole sai ka shiga wata wahala. Ya ce cewa a cikin wahala ne dai suka gane masu son su da kuma abokanansu na gaske. Kuma idan muka sayi makamai daga Rasha, ai ya kamata mu buƙaci masu horarwa na Rasha su koya mana yadda ake amfani da su, don haka dalilin kasancewarsu a ƙasar mu kenan, kamar yadda Firayim Minista Apollinaire ya bayyana kan cewa dalilin da ya sa sojojin Rasha kenan suke zama a cikin ƙasar ta Burkina Faso, sun siyo makamai waɗanda ba su taɓa amfani da su ba, kuma ba a nuna musu wariyar launin fata ko kuma bambancin ƙasa ba, aka aminta da su kuma aka ba su makaman da suke buƙata, tare kuma tallata musu wasu sabbin makamai. Yawancin makaman da aka siya a Burkina Faso, 'yan ƙasar ba za su iya safara su yi amfani da shi ba. Hakan ne dai ya sa suka buƙaci sojawan ƙasar ta Rasha na hayan Rasha ta Wagner su shigo cikin ƙasar ta Burkina Faso domin horar da sojojin nasu. Kyelem ya kuma zargi ƙasar ta Faransa da samar da makaman da Rasha ta ƙera ga mayaƙan da ke Burkina Faso da ma na yankin Sahel. Inda dai Kyelem ya kuma zargi Faransa kan cewa tabbas suna ba wa 'yan ta'adda muggan makamai waɗanda na zo a gani, wanda kuma matuƙar idan ba san hanyoyin da za a bi domin ganin an daƙile ta'addancin masu iƙirarin jihadi a nan yankin Sahel ba, to fa tabbas ƙasar ta Faransa har tana ci gaba da bin wayannan ƙasashe da bita da ƙulli. Burkina Faso dai na ƙara neman ƙawancen soji da tattalin arziki da ƙasar ta Rasha, inda ta nesanta kanta da ƙawayenta na gargajiya, wato ƙasar ta Faransa, wanda ita ce dai uwar gijiyar tata, ita ce dai ta musu mulkin mallaka, kuma kazalika ita ce dai ta rene su, inda dai yanzu sun ce cewa babu su babu ƙasar ta Faransa. Dangantaka dai yana ci gaba da ƙara ƙarfi ne tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Nijar da Mali tare da Burkina Faso, wanda dai kawo yanzu dai ƙasar ta Rasha tana ci gaba da gina makamashin nukiliya a cikin ƙasar ta Burkina Faso, wanda Ibrahim Traore ya nuna gagarumin jin daɗi da kuma farin ciki akan irin yadda ƙasar ta Rasha ta amince ta karɓe su hannu bibbiyu ba tare da nuna musu wani wariyar launin fata ko kuma wani bambancin aƙida ko kuma a'a, mun fi kuɗi, mun fi ku izza ba. Burkina Faso ta yi gagarumin nuna farin cikinta da kuma jin daɗinta irin yadda take dangantaka da ƙasar ta Turkiyya da kuma ƙasar ta China.